Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Dubban mutane ne suka tare tituna a sassan ƙasar Sabiya a wata zanga-zangar nuna adawa da gwamnati da ke neman wasu sabbin dokoki biyu da masana muhalli suka ce za su bar kamfanonin ƙasashen waje su yi amfani da albarkatun cikin gida. Gwamnatin Sabiya ta baiwa kamfanoni biyu haƙƙin haƙo ma'adanai, wato Zijin na China da kuma Rio Tinto. Masu fafutuka na Green sun ce ayyukan za su gurɓata ƙasa da ruwa a ƙasar. Zanga-zangar dai wani ciwon kai ne ga jam'iyyar People's Progressive Party mai mulki ƙarƙashin jagorancin shugaba Aleksandar Vucic gabanin zaɓen 'yan majalisa da na shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Dubban mutane da suka taru a babbar gada da ke babban birnin ƙasar Belgrade suna naira waƙar Rio Tinto daga kogin Drina. Yau Asabar dutsen Semeru na ƙasar Indonesia ya barke da aman wuta, inda hayaki da toka ke fitowa daga husumiyar dutsen, wanda ya jefa al'ummomin yankin cikin duhu ya kuma tilasta dubban mazauna yankin barin gidajensu. Kawo yanzu dai babu wani rahoton hatsarar rayuka, in ji hukumar daƙile bala'i ta ƙasar. Sai dai masu aikin ceto sun yi yunkurin kwashe mazauna yankin yayin da wutar ta isa ƙauyukan da ke kusa da kuma lalata wata gadar a gundumar Lumajang da ke gabashin Jaba. Yankuna da dama sun kasance cikin duhu bayan da toka da aman wuta ta lulluɓe su, in ji kakakin hukumar Abdul Muhari. Wani faifan bidiyo da hukumar ta fitar ya nuna yadda mazauna yankin, ciki har da yara da dama, ke gudun hijira yayin da tsaunin Semeru ya fashe da ƙarfe 3 agogon ƙasar yau Asabar. Hukumomin yankin sun ware wani yanki mai tazarar kilomita 5 bayan samun awon wutar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani mahari da ba a san kowane ne ba ya yi wa kalla ma'aikatan ma'aikatar harkokin wajen Amurka tara kutse ta hanyar amfani da nagartaccen kayan leƙen asiri wanda ƙungiyar NSO ta Isra'ila ta ƙirƙira, a cewar mutane huɗu da suka san lamarin. Kutsen, wanda ya fara a cikin watanni da dama da suka gabata, ya shafi jami'an Amurka ko dai da ke Uganda ko kuma mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi ƙasar da ke gabashin Afirka, in ji biyu daga cikin majiyoyin. Kutsen, wanda aka fara ba da rahoto a nan, yana wakiltar kutsen da aka yi wa jami'an Amurka ta fasahar NSO. A baya can jerin lambobi tare da yiwuwar hari, ciki har da wasu jami'an Amurka, sun bayyana a cikin bayar da rahoto kan NSO, amma ba a bayyana ba ko yaushe ana gwada kutsen ko ana samun nasara. Daga ranar 9 zuwa 10 ga watan Disamba, shugaban Amurka Joe Biden zai karɓi bakuncin wani taron kolin dimokuraɗiyya wanda zai haɗa da shugabannin duniya, ƙungiyoyin fararen hula da kuma kamfanoni masu zaman kansu don fitar da ingantacciyar ajanda don sabunta dimokuraɗiyya tare da magance manyan barazana da dimokuraɗiyya ke fuskanta a yau ta hanyar aiki tare. Taron da wani ɓangare ne na yaƙin neman zaɓen Biden na ƙarfafa dimokuraɗiyya a duniya a daidai lokacin da gwamnatoci masu cin gashin kansu ke karuwa. Manufar taron ita ce ƙarfafa dimokuraɗiyya, kare mulkin kama karya da magance cin hanci da rashawa da kuma inganta haƙƙin ɗan adam. A cewar gwamnatin Biden, za a ƙarfafa shugabanni su ba da sanarwar takamaiman ayyukan da alkawarin gyare-gyaren cikin gida mai ma'ana daidai da wannan manufofin. Ba a san adadin alkawarin masu halartar da za su koma zuwa aikace-aikace ba, yayin da alkawuran da suka ɗauka ba za su kasance masu bin doka da oda ba. Har yanzu gwamnatoci za su buƙaci goyon bayan al'ummar mazaɓinsu da dukiyarsu da mayar da su abin da ya wuce maganar baki.